الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan rana ta Laraba, 12 ga watan Al-Muharram, shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daidai da 10 ga watan 8 miladiyar Annabi Isa 2022, a inda muke ci gaba da karatunmu na Ashifa. Muna halka ta 9 a yau, kuma muna cikin ismi na farko a babi na farko kuma a fasali na farko. Mai nuska irin tawa za mu tashi shafi na 26. Alƙadi Iyad yana cewa wa ƙala Ja'far ibn Muhammad al-Sadiq, al-Imam Ja'far al-Sadiq, Allah ya ƙara masa yadda, yana faɗa yana cewa la yadhkuruka ahadun bir risalati illa zakarani bir rububiyyati. Mun san dai har yanzu Alqadi Iyad yana sardin abubuwa zantukan da malamai suke faɗa akan ma'anar wa rafa'ana laka dhikrak da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa alqur'ani dangane da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo maganganun malamai me yake nufi da wa rafa'ana laka dhikrak. To cikin maganganun da yake faɗa ya ce daga cikin waɗanda suka yi magana akan wanda suka faɗi ma'anar wa rafa'ana laka dhikrak akwai al-Imam Ja'far al-Sadiq, Allah ya ƙara masa yadda. Yace ma'anar wannan shine la yadhkuruka ahadun bir risalati illa zakarani bir rububiyya. Mana Allah yana nufin ya Rasulullah, ba wanda zai ambace ka da manzancinka face ya ambace ni da rububiyyata. Ma'ana duk wanda ya shaida Annabi Muhammadu manzan Allah ne, to cikin wannan shaidawar ta manzancin manzan Allah ita ta tabbatar kuma da mai wannan zancen ya shaida da Ubangiji Allantakar Allah Tabaraka wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan da mutum zai zo ce Muhammadu Rasulullah, ba sai ka tambaye shi ba la ilaha illallah, ya riga sai da imani da la ilaha illallah sannan ma ya faɗi Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da da ke cikin nan, ashe duk mutumin da kaji ya ce Muhammadu Rasulullah, kar ma ka tambaye shi la ilaha illallah. Ma'ana duk wanda ya imani da manzan Allah ya yi imani da Allah. Amma za ka iya samu wani ya yi imani da Allah bai imani da manzan Allah ba. Amma za ka taɓa samu wanda ya imani da manzan Allah ba amma kuma a ce bai imani da Allah ba. Ka yi imani da manzan Allah ba ka imani da Allah wannan bai yiwa. Amma za a iya samu wani ya ce ya yi imani da Allah amma bai yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kamar da yadda muke gani masu addinai irin Yahudu da Nasara ko yaushe suna ikirarin sun yi imani da samuwan Allah, amma dai in an ce musu Muhammadu Rasulullah wannan ba su yadda ba. To ashe in ka lura da kyau a nan zaka gane imani da Allah baya wadatarwa kan imani da manzo Allah, amma imani da manzo Allah yana wadatarwa kan imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ashara ba'dhum fi dhalika ila maqami shafa'a. Wasu sashashe daga malamai sai suka yi nuni a cikin wannan kaulin na Allah wa rafa'ana laka dhikrak, yana nuni ne zuwa ga maqamin ceto da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi. Wa min zikrihi ma'ahu ta'ala an qarana ta'atahu bi ta'atihi wasmahu bismihi. Yace yana daga cikin ambatan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na hada Ambatan shi da yayi da na manzo Allah wa rafa'na laka dhikraka ɗin nan shine Allah ya gwama da'ar manzon Allah da da'ar shi, ya kuma hada sunan manzon Allah da sunan shi. Faqala ta'ala, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa atiqullaha war rasula, atiqullaha war rasula, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a. Abin da yake so mu kula nan shine a atiqullaha war rasula zai mana magana akan shin ya halatta idan zaka faɗi Allah da wani ka haɗa su tare da wawun, ko kuma sai dai ka sanya misali atiqullaha thumma atiqur rasula, ko atiqullaha wa atiqur rasula. Amma atiqullaha war rasula shi a nan ne yake magana. Kusancin na Allah ya kai yadda da ya faɗi kanshi sai ya faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wawun. Atiqullaha war rasula, ku bi Allah da annabi. Kaga a nan shine qarar ta'atuhu bi da'atihi, ya gwama da'ar shi da da'ar manzo Allah wuri ɗaya, yayi adabin su da wawun. Wajen suna kuma aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzon shi. Kaga nan ma yayi muqaranan sunan shi da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fa jama'a bainahuma biwawil ataf musharrika. Allah sai ya hada da'ar shi da da'ar manzon Allah, ya hada sunan shi da sunan manzon Allah da wannan wawi din ta dabi wadda ke nuna musharaka, yi tare. Ma'ana atiqullaha war rasula, idan har kai imani da ɗaya baka hada da ɗayan ba, da'ar ba ta ba. Shine ma'anar wawul aqfi al musharrika. Wannan wawi din ta yi adabi kuma ta hada Allah da manzan Allah, ta hada da'ar Allah da manzan Allah. Ma'anar shi da zaka bi wa Allah da'a, in ka yi wa manzan Allah da'a ba ta samu ba. Adiqullaha war rasula. Sannan da zaka yi imani da Allah, ka ƙi imani da manzan Allah, imani bai samu ba. Aminu billahi wa rasulihi. Wala yajuzu jam'u hadha al-kalam fi ghairi haqqihi sallallahu alaihi wasallam. Yace abin da yasa na kama wannan dan in sanar da kai in ba a cikin haƙƙin manzon Allah ba to ba wannan haɗin a addini ba a yi. Misali, ya ayyuhal ladzina amanu atiiullaha wa atiiur rasula wa ulil amri minkum. Mu kula da wani abu, atiiullaha wa atiiur rasula, amma da aka zo wa ulil amri minkum an ce wa atiiu ulil amri minkum? A'a, atiiullaha wa atiiur rasula wa ulil amri minkum. Su ulil amri ba su da da'a tasu ta kansu, amma ka ji a janabin manzan Allah da Allah ya faɗi da'a akan kanshi atiiullaha, manzan Allah ma na da da'a akan kanshi atiiur rasula. Dan haka manzan Allah shi kadai ne zai zo ce maka kai kaza, ka ce yaushe Allah ya sa ka yi, baka da wannan dama. Mujarradin bin shi kawai baka tambayan annabi dalili. Amma wani wanda ba annabi ba in ya ce kayi kaza sai ka ce to ina ya samu, kana da wannan authority. Amma manzo Allah shi kadai yadda in Allah ya ce kayi baka ce Allah sai ka faɗa mun dalilin yi, to haka manzo Allah. To nan ma ce atiqullaha war rasula, ka gani ayi wa Allah da'a da manzo Allah ita ce wawul aqfi al musharrika. Sai ce to in ba shi haƙƙin manzo Allah ba a yi. To zai kawo mana dalilai da ya dogara cikin ba a yi. Yace haddathana Sheikh Ali al-Husayn ibn Muhammad al-Jabbai al-Hafiz fima ajazanihi wa qara'atuhu ala thiqati anhu. Qala haddathana Umar an-Namari qala haddathana Abu Muhammad ibn Abd al-Mu'min qala haddathana Abu Bakr ibn Dasa haddathana Abu Dawud as-Sijzi haddathana Abu al-Walid al-Tayalisi حدثنا شعبة عن منصور عن عبد الله بن يسار عن حذيفة ابن اليمان كان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم لا يقولن أحدكم ما شاء الله وشاء فلان ولكن Ma sha Allahu thumma sha'a fulan. Wannan hadisin ya kawo shi da isnadin shi zuwa ga al-Imam Abu Dawud, shi kuma da isnadin shi zuwa ga Sayyidina Huzaifatu Yaman ko Huzaifatu ibn Yaman, Allah ya kara masa yadda. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaqulanna ahadukum ma sha Allah wa sha'a fulan. Ai abin da Allah ya so, ko Allah ya so wane ma ya so, Allah ya so da wani, ko ma sha Allah wa sha fulan, abin da Allah ya so da wani. Ban san ko an gane ma'anar ba. Ka jingina abun ga Allah da wani. Allah ya so wane ma ya so, Allah ya yarda wane ma ya yarda. Sai ce to ko da za ka faɗi haka, kar ka sa wawun ɗin nan ta al'arab, wawun al'arab kar ka sa, sai dai ka ce da Allah ya so, bayan nan shi ma wanan sai ya so, da Allah ya yi nufi sannan wane ma ya yi nufi, da Allah ya yarda sannan wane ma ya yarda. Ba ka cewa Allah da wane sun yarda. An gane dalilin kawo wannan hadisin kenan, tunda ya gaya mana ga Qur'ani ya ce atiullaha war rasula, aminu billahi wa rasulihi, atiullaha wa atiur rasula, da ire-iren irin wannan. Sai ce to in ba manzon Allah ba, in ka kawo Allah za ka kawo wani, sai dai ka sanya thumma, amma kar ka sa wawu, saboda za ta yi kamar tashriki ne, za ta haɗa ita musharrika ce, atsafi ne musharrika. Dan haka ya ce ba a yi. Sai ka wannan hadisin, manzo Allah ce la yaqulanna ahadukum ma sha Allah wa sha'a fulan, sai dai walakin ma sha Allah thumma sha'a fulan, da Allah ya so ya yadda sannan ma wani. Mu lura da kyau hikimar da ke cikin wannan. Idan ka ce ma sha Allahu wa sha'a fulan, kamar mashi'ar Allah da ta wancan din tare suke aiki. A'a, mashi'ar Allah zaman kanta take, yardar shi ita take haifar da yardar wani. Ko wanan ya so ko bai so, wayan Allah ya so abin zai yi. Kuma yau da wani zai zo ce wallahi ba zan yadda ayi kaza ba, duk yadda yake da iko, da Allah ya so ayi abin, mutumin zai dawo ya ce shi ma ya yadda ayi. Kenan yanzu yardar wane da kake kallo ba ta da istiqlaliya, ta bi bayan yardan Allah ne, ba da shi da Allah ba ne suka haɗu suka yarda sannan abun ya yi. Ina fata an gane. Sai ce shi ya sanya karka ce masha Allahu wa sha'a fulanu, sai dai ka ce masha Allahu, shikenan. Tunda Allah ya so tun masha fulanu, dole wani kuma ya so. Qala al-Khattabi arshadahum sallallahu alaihi wasallam ila al-adab fi taqdim mashi'ati Allah ta'ala ala mashi'ati man siwahu, wa iktaraha bi thumma allati hiya lin-nasaq wat-tarahi, bi khilaf al-wawi allati hiya lil-ishtirak. Yace Allah tabaraka wa ta'ala ya shiryar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, arshadahu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da al'umma shi ila al-adabi fi taqdim mashi'ati Allah ta'ala ala mashi'ati man siwahu, cikin yin ladabi, zuwa ga yin ladabi cikin gabatar da mashi'ar Allah akan mashi'ar wani shi. Wa taraha bi thumma, sai manzo Allah ya ce ko zaka sa mashi'ar Allah da ta wani, sai ya zaɓi kai haɗa su ta hanyar sanya summa, shine ya zaɓi wannan haɗin ya zama da summa allati hiya lin-nasaqi wat-tarafi. Ita bambancin summa da wawul aqli tana nuni zuwa ga jerantuwa amma bayan an samu gab, bi khilafil wawi allati hiya lil-ishraq, sabanin wawul aqli ita ishtiraki take nufi. Bari in yi wani misali, kila jaa Amru wa Zaidu, da Amru da Zaidu sun zo, wannan tare suka zo, wani bai riga wani ba a Larabci. Jaa Amru thumma Zaidu, to da kaji wannan kasan ba tare suka zo ba, sai da wannan ya zo har bayan ya samu wuri sannan wancan ya zo. Da fatan ko an gane shine bambanci. Dan haka a cikin haƙƙin Allah ce da manzan Allah za ka iya sa wawo, Lil ishraq ba komai. Amma in dai ba manzan Allah ba, wani daban ne, to ka gabatar da Allah sannan sai ka faɗi wani. Wato dai kamar sai da Zaidu ya zo sannan ma Am ya bi bayan ya zo, ba tare suka zo ba. Amma in ka sa wawun, ka faɗa da ka faɗa suka zo, wani bai riga wani ba. An fahimta? To shine abin da yake nufi.
Allah ya saka da alkhairi.
A wa mithluhu alhadith al-akhar, misalin wannan wani hadisi daban, anna khatiban khataba inda annabi sallallahu alaihi wa sallama a faqala man yuti illaha wa rasulahu faqad rashada wa man ya'sihi ma faqad gawa. Wannan hadisin yana cikin sunan kubra. Yace man yuti illaha, wanda yayi wa Allah da'a. Wani khadibi ya ce, wani khadibi, wani mai huduba ya zo yana huduba a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin huduba shi sai ya zo yana cewa man yuti illaha wa rasulahu faqad rashada. Duk wanda yayi wa Allah da annabin shi da'a, wannan mutumin ya zama shiryayye, ya shiryu. Wa man yasi ma faqad gawa. Duk wanda ya saba musu, Allah da annabi, wannan mutumin ya bata. To faqala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam bi isa khatibul qaumi anta kum aw qala idhhab. Annabi sai ce amma dai wadaran wannan khatibin, ka kasance a matsayin kai ne mai yi wa mutane huɗu ba, abu yayi muni. Bisa khatibul qaumi anta, kasancewar ka mai huɗuba ga mutane ya munana. A ce kai ne mai huduban kabila kaza, ba su dace da dan huduba ba. Ma'ana ko bai iya ba, annabi ya kare shi da abin da yake. Kum, ya ce tashi ka bani wuri. Aw qala idha, ko kuma ya ce masa tafi ka bani wuri. Ala Abu Sufyan. To nan gaskiya malamai sun yi ta maganganu akan menene dalilin da yasa annabi ya ce masa bisa khatibul qaumi anta. To wasu sai suka ce kawai da ya haɗa zamiri na Allah da annabi sai musu tasniya, wa man ya'sihi ma, shine dalili. Duka maganar dai akan wannan zamirin ne. To amma menene dalili? A wasu malamai, ko da ke zai bayani, wasu malamai suka ce idan ka lura Allah ya riga irin wannan haɗin, amma in ya zo wajen zamirin ɗaya yake faɗa, baya tasniya. Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, bai ce an yurduhu ma ba. Kaga ka'ida kuma tasniya ce. To a nan Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, a ka'idar larabci ba haka ba ne. Idan kuma za a bi ka'idar larabci, to ad-damiru ya'udu ila al-akhir ko ila al-akhir, wanda ya zo da ƙarshe aka ambace shi da ƙarshe, sai damiri ya bi baya, to damirin yana komawa kan wanda aka ambata da ƙarshe. Da haka Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdu rasulullahi. Idan kuwa ba haka ba, to ana so a ce maka da'ar Allah da da'ar manzo Allah abu ɗaya ne kawai. Duk in ka bi ɗayan ka bi ɗayan, ba daban-daban ba ne. Allah da Annabi ba daban-daban ba ne. To shi kuma da ya zo bai gane wannan ba, sai ya ɗauka da Allah da Annabi abu daban-daban ne. Da haka in ya tashi ce wa manya asihi ma, sai Annabi ce bisa khatibul qawmi anta, annabi baka iya huɗu ba. Allah wadaran wannan huduban taka. To a qala Abu Sulaiman kariha minhu al-jam'a bayna al-ismayn bi harfi al-kinayati lima fihi min at-taswiya. Shi wannan Abu Sulaiman, wannan kaulin da na faɗa kaulin wasu daga cikin malamai ne, amma shi bai kawo wannan kaulin ba. Ga abubuwan da ya kawo shi a cikin Ashifa. Yace kariha minhu al-jam'a bayna al-ismayn, abin da yasa annabi ya tare shi ji Abu Sulaiman, saboda ya musanci haɗawar da yayi tsakanin sunaye guda biyu da harafin kinaya, lima fihi min at-taswiya, saboda a nan kamar yana so ya daidaita Allah daban, annabi daban, amma daidai suke. Shi yasa ce wa man ya'sihi ma, Allah daban, annabi daban, amma kuma daidai suke. An fahimci ma'anar? Shi ko ba haka ya kamata ba. Kamar dai da muka ba da misali da wannan ayar, da cewa wa man ya'sihi, to shikenan.
Ba za a kyare shi ba tunda irin shazar Qur'ani Allah wa rasuluhu haq an yurduhu. Kuma da ya so sai ce wa man ya'sillaha wa rasulahu kuma. Tunda kaga man yuti illaha wa rasulahu a nan ba a kyare shi ba. To da ya so sai ce wa man ya'sillaha wa rasulahu. Dalilan ne na dalilan da yasa annabi ya masa gyara din, in ka bi zaka gani dalilai ne da yawa. Kuma dama a nan da ake samun ijtihadin malamai, tunda wannan ai bai zama nasi karara ba. Dan me annabi ya ce masa bi isa qadibul qaumi anta? Ai annabi bai faɗi dalili ba, ya dai yi wadare da abin da yi. Menene dalilin da yasa ya ce baka kyauta ba? Shine malamai kuma za su yi ta ijtihadi, wanda ya ce to kila dalili kaza ne, wanda ya ce kila dalili kaza ne, wanda ya ce kila dalili kaza ne. To shi yasa kuma ana adabul khilaf, la dubban saɓani tsakanin malamai, tunda kowa ƙoƙari ne yayi har ya isa zuwa ga wannan, ba ƙarar annabi ya faɗa ko Allah ba. To idan ka duba wanda ka gamsu da shi ka ɗauka, kar ka ce wa ɗan uwanka shi kuma abin da ya fahimta kuskure, matuƙar shi ma malami ne mujtahidi. Abin da muke yi na idan malamai sun saba, sai mu riƙe fahimtar wani malamin mu misali, sauran malamai duk mu condemning fahimtar su. In ka lura ba ya da bambanci, kamar muna so mu ce maganar malaminmu ita ce daidai, ta sauran duka ƙarya ce. To shi ta malamin namu waye tabbatar ta daidai ce? Tunda shi ma ijtihadi ne yayi. Su kuma waɗancan da muka ce duk nasu ba daidai ba ne, waye tabbatar mana ba daidai ba ne? Tunda ijtihadi ne. To yadda ake yi kawai sai a kyautata wa kowa zato. Kadiba wanda yafi gamsar da kai, kamar da yadda muka faɗa, shi Abdullahi ta'ala anhu ya faɗa, ya ce kadiba a maganganun malamai wanda yafi gamsar da kai sai ka ɗauki fatawar shi, shi ma wancan kar ka soke shi, sai ka ƙyale masa tashi fahimtar. So kaga shi Abu Sulaiman ya ce kariya min jam'a bainal ismaini bi harfin kinaya lima fihi min at-taswiya. Sai ce wa zahaba gairu, amma wani Abu Sulaiman kenan akwai wani kauli daban da wasu malaman sai gano. Sai wasu wani shi suka tafi ila annahu inna ma kariha lahu al-wuquf ala yasihima. Amma wannan kaulin ko shi alqadi Iyad zai soke shi daga ƙarshe, saboda waɗanda suka tafi a wannan ƙaunin ba su da dalili. Suka ce abin da ya sa annabi ya soki mai hudubar da ya zo ya ce man yuti illaha wa rasulahu faqad rashada wa man yasihi ma, sai ya tsaya. Sannan can gaba sai dai ɗan yi shiru sai ce faqad gawa. To wannan ne dalilin da ya sa annabi ya soke shi. Dan me za ka tsaya a daidai wajen ya wa man yasihi ma, baka kawo jawabu shart din ba? Dan haka shine a dalilin tare shi da annabi yayi. Sai alqadi ya ce wa qawlu Abi Sulaiman asaku, amma qawlu Abu Sulaiman na cewa kawai annabi ya tare shi ne ko ya kuskurantar da shi saboda wannan jam'in da ya bayyana Ismaili bi harfin kinaya, sai ce wannan kaulin shi yafi zama yafi dacewa bima ruwiya fil hadisi sahih, saboda abin da aka ruwaita a cikin ingantaccen hadisi annahu qala, cewa shi manzo Allah sallallahu shi wannan khatibi ya ce wa man yasihi ma faqad gawa, bai tsaya ba, ba a ruwaito ya tsaya din ba. Wa man yasihi ma faqad gawa wa lam yadhkur al wuquf ala yasihi ma. Hadisin da aka ruwaita shi rawun bai ba mu labarin cewa wannan khatib din da ya zo wajen wa manya asihi ma ya tsaya ba. A'a, wa manya asihi ma faqad gawa an tabbatar haka ya fada. A wa qad ikhtalafa al-mufassirun wa ashabul ma'ani fi qawlihi ta'ala inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. To ga wani abu da zai faɗa, ya ce idan muka lura an gane wannan, sai ce to amma kuma ai Qur'ani ya zo da wani karatu irin wannan. To idan malamai sun ce dalilin sukar wannan mai hudubar shine dalilin hada wannan zamirin na Allah da na annabi wa manya asihi ma da harafin kinaya shine dalilin suka, to ai akwai irin ta Qur'ani, shi kuma mai malamai za su faɗa akan nan waɗanda suka faɗi haka. Yace shine faɗin Allah tabaraka ta'ala inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna, wawul jama'a ce. Kaga kenan kamar Allah wa mala'ikatahu yusalluna, an hada sunan Allah da sunan mala'iku, an yi a An haɗa su da harafin kinaya shi ma, ko yusalluna ala nabi. To mi malamai za su ce akan wannan? Idan har wancan kuskure ne, ya za a yi wannan kuma ya zuwa Qur'ani? Sai ce hal yusalluna raji'atun ala Allah ta'ala wal mala'ikati amla yusalluna? Shin wannan wawi na jama'a ɗin, damirin nan yana komawa zuwa ga Allah da mala'iku ne ko kuma a'a? Idan a'a ne, to menene taujihin zancen? Fa ajazahu ba'dhum, wasu kace eh, haka ake nufi, da Allah da Annabi da mala'iku ake nufi. Wannan wawun jama'a ɗin, wawul jami'i ɗin nan, damiri ne da yake komawa zuwa ga Allah da mala'iku, ma'ana.